Za a dinga taro a cikin al'amarinka, taron da yake shi na shehu, shi shehu ɗaya ne daga cikin al'umman manzon Allah. Amma idan ba taron manzon Allah ba, babu wani taro da ake irin da shi Ibrahim. Kuma ya faɗi taron da kansa, yake cewa tara jama'a hababi wa zarkin mu mufradu. Za ka ga taruwar masoyana irin wannan haɗuwar a tarihin duniya tun daga farkon ta har ƙarshe, taro da a ƙarƙashin inuwar waliyi tilo ce. Wa zarkin mufradu, haɗuwar nan guda ɗaya ce, ita ce ta Shehu Ibrahim. Saboda haka ƙaunar Shehu Ibrahim ƙauna ce ta manzo Allah, kamar yadda Shehu Malam Abdullahi Limanci yake faɗa cewa Shehu Malam Tijjani ya ce wata zakaru Ibrahim wa zikrul la ahmadin wa daha wa rabbi inna wa musnad al aqwa. Saboda haka mun gode wa Allah a irin wannan arziki da muka samu kasancewa masu manzo Allah, masu Shehu Tijjani, masu Shehu Ibrahim. Yana wala ya shirin dina hatta muhibbina bal lubbi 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 ma ba kai rabin masoyi mu ba kawai addini ba ne. Mu ne muke ƙaunar manzon Allah, muke cikin ƙaunar sahabban manzon Allah, muke ƙaunar cikin ahlul bait Rasulullahi, muke zaune da mutanen duniya lafiya ciki da waje. Babu wanda yake mana shaida ba ma neman zaman lafiya. Mu ɗan zaman lafiya ne, saboda jagororinmu zaman lafiya suka nuna mana. Duniya ta san wannan, Najeriya da muke ciki ta san wannan. Harkar nan tamu ita ce cike lafiya, baka lafiya, sai lafiya, sai ƙarin lafiya. To Allah ya bar mu wasu manzo Allah na gaskiya, ba na da'awa ba. Allah ya bar mu wasu Shehu Tijjani Abul Abbas na gaskiya, ba na da'awa ba. Lazimin safe akan lokaci, na yamma a lokaci, wazifa a cikin jama'a. Allah kada ka kawo abin da zai shagaltar da mu a ce ba ma samun jam'in wazifa da zikirin juma'a da ayyuka nan da aka ajiye mana a yanzu. Ana kallon da yadda duniya ake buga buga buga, wata nasa sukara wa ma hum bi sukara. Yan uwa, tashin da zamu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun